Kuka bisa kan honneur de la patrie da saboda mi da saboda ƙasai. To yau jawabi na ya ƙumshi mutum biyar.
Ɗan sandan Nijar ya ƙara hura wutar kishin ƙasa a cikin zukatan mutanen Nijar. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Shahararren ɗan gwagwarmayar ɗan sanda dai a karo na biyu ya sake fitowa da wasu sabon bayanai wanda abin yake fuskantar yanzu haka, ƙalubale yake fuskantar ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin, ta yadda yake ƙoƙarin wayarwa da al'umma kai a matsayin su nau'in da suka kasa fuskantar menene ake nufi da siyasa, menene kuma ake nufi da ɗan ƙasa, menene kuma ake nufi da kishin ƙasa. Inda ya fara bayani ya tabbatar da cewa rigimar da take ƙasar Nijar yanzu haka da ƙasar Benin, hanyoyi masu sauƙi za a bi duba da wajen ganin cewa an magance su, tunda an san cewa ga hanyar da aka bi aka tashi waɗannan rigimomi guda biyu. Wanda ya tabbatar da cewa tun daga lokacin da aka san cewa an yi wa Muhammad Bazoum, shugaban ƙasar Nijar ɗin, juyin mulki, ya kasance ba a ga maciji tsakanin ƙasar Benin ɗin da kuma ƙasar Nijar. To menene abin da ya sa kan mutane har yanzu ba zai waye ba a koyi da irin mutanen da suke da kishin ƙasa? Menene abin da ya sa kowa ba zai yi kishin ƙasa ba, kuma bayan an yi kishin ƙasa ya kasance ƙasashe sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Yana da kyau a ce Nijar a zo a zama da ita, a gano, a tattauna akan matsalolin da suke shafi ƙasar Nijar ɗin da kuma matsalolin da suka shafi wajen ƙasar Nijar ɗin, ta yadda za a samu maslahar har abin da yake kaiwa ga cewa yanzu sai an yaƙi tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Benin. Don nan ba shine abu mafi sauƙi ba. Maslaha ita ce abu mafi sauƙi, ita ce kuma abin da ta fara zuwa, kuma ita ce wacce tafi inganci a dukkanin abubuwan da ake bi wajen ganin cewa an samu matakin zaman lafiya. Ba abu ta ɓangaren maslaha ba, ba abu ta komai ba, amma an fara maganar yaƙar ƙasar Nijar, an fara maganar yaƙar ƙasar Benin, an fara maganar yaƙe-yaƙe a tsakanin maƙwabtan ƙasashe na juna, wanda kuma akwai zumunci mai ƙarfi tsakanin ƙasashen. Yana da kyau 'yan ƙasa su riƙa fitowa suna wayarwa da gwamnatocin ƙasar su kai a dangane da al'amura irin na yau da kullum. Wanda ɗan sandan yake bayyana wa duniya cewa a daidai wannan lokaci Nijar bata rasa komai ba. Nijar ta samu ci gaba, haka zalika ta samu rufin asiri daidai gwargwado, yayin da waɗansu daga cikin waje-wajen ƙasa suke ganin cewa yana da kyau a ce an kai wa Nijar hari a tun lokacin da ta gudanar da wannan juyin mulki, ya kasance sun fara yin shiru akan al'amuran na yau da kullum. A yanzu haka sun fara gane cewa ƙasar Nijar ɗin wannan abu da ta yi shine 'yancinta. To tunda mun gane haka, mu ma sauran ƙasashen me zai hana a rufawa ita kanta ƙasar Nijar ɗin baya wajen ganin cewa an samu maslaha, an kuma ci gaba da gudanar da mulki, tunda dai mai faruwa ta faru, an riga an yi wa Muhammad Bazoum juyin mulki. Ci gaba da gabar a tsakanin ƙasashen ba shine abin da ya dace ba. Maslaha ana so a samu ci gaba sai an kaudar da wata rigima, an dawamar da kwanciyar hankali da zaman lafiya, shine yake kawo ci gaba a rayuwa, amma kullum rigima da fitina ba ta kawo ci gaba. Wannan kalaman ɗan sandan kenan mai kirarin yadda za a magance rigimar da take tsakanin Benin da kuma ita kanta ƙasar Nijar ɗin da sauran ƙasashen da suka taso Nijar ɗin a gaba. Da kuma ya tabbatar da cewa in dai har an ba wannan hanyoyi, hanyoyi ne waɗanda za a magance dukkanin waɗansu fitinoni in dai za a sa kishin ƙasa da kuma kishin addini a gaba. Kowane ɗan addini ya san cewa addininsa shine wanda zai riƙe, kuma shine abin da ya ce kar ya yi fitina. Don haka ya magance dukkanin wani tabo da kuma ciwo da yake a zuciyarka. Lai babu shakka wannan kalaman ɗan sandan sun yi tasiri a ran zukatan mutane da dama. Masu sauraron mu ne da kullum, wannan kenan. Ku ci gaba da yi mana comment da liking MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ce, masu sauraron mu ne da.